ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin ƙaddarawarsa da rahamarsa ya raya mu a wunin Laraba, wanda shine 15 ga watan Rabi'ul Awwal, hijira shekara 1400. Allah Maɗaukakin sarki cikin rahamarsa yau ma ya ƙaddari mun sake haɗuwa cikin masallacin nan mai albarka, Masjidus Sahaba. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mu wannan gari na Gumau albarka, ya ƙara masa kariya, ya albarkaci al'umman ciki, ya ƙara aminci, ya ƙara ɗaukaka sunnan manzansa a cikin garin da sauran garuruwan musulmi baki ɗaya. Insha Allahu za mu ɗora cikin darasinmu a littafin Tariqus Salihin ila Rabbil Alamin na babban malami Ashek Dr. Wahid Abdulsalam Bali, hafizahullahu ta'ala. Wannan zai zamo shine darasi na 140 a cikin wannan littafi, kuma za mu tashi a sabon babi ne a shafi na 258. Shafi na 258. Babin da malam ya masa take da fadlul mudawamati alal amali wa in qalla. Fadlul mudawamati alal amali wa in qalla. Falalan dawwama akan aiki komai kankantan aiki kenan, ko da kana ganin aikin ƙaramin aiki ne, to dawwama akan wannan aiki ɗin dawwama akan wannan aiki ɗin yana da falala mai matuƙar girma a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Malam ya kawo mana hadisi guda ɗaya ne a cikin babi ɗin, sai ya tafi zuwa ga wani, ya buɗe wani sabon babi. Allah Maɗaukakin sarki ya mana jagora, ya ba mu dacewa. Malam ya ce fadlul mudawamati alal amali wa in qalla, falalan dawwama akan aiki ko da aikin ƙarami ne kenan, aiki na alkhairi ake nufi a nan. Duk wani aiki na alkhairi mutum ya dawwama a kai kenan, kada ya fara ya bari. Duk wani aiki na alkhairi in mutum ya fara ya zama ya dawwama, bai bari daga, bai yanke ba, to dawwama akan wannan aiki din yana da falala komai kankantansa, wanda wannan hadisi zai bayyanar mana da haka, ya tabbatar mana da lalle ashe ba a raina aikin alkhairi. In dai mutum ya fara, to yayi ƙoƙari yayi haƙuri akan wannan aiki din har zuwa cikan wannan aikin. Wannan zai zamo masa aiki wanda yake mai falala, falalan da bai taɓa yin tsammani akan haka ba. Malam ya ce hujjarsa akan wannan shine fa fi sahihaini an Aisha radiyallahu anha anna nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallama kana yahtajiru hasiran bil laili fayusalli alaihi wa yabsutuhu bin nahari fayajlisu alaihi, فجعل الناس يثوبون إلى النبي صلى الله عليه وآله وسلم فيصلون بصلاته حتى كثروا، فأقبل فقال: يا أيها الناس، خذوا من الأعمال ما تطيقون، فإن الله لا يمل حتى تملوا، وإن أحب الأعمال إلى الله ما دام ما دام وإن قل. Wannan hadisi malam ya ce yana cikin Sahihul Bukhari da Muslim.
Tare da akwai bambancin lafazi tsakanin wanda ya zo a wannan da wannan, amma wannan lafazin shine yake cikin Bukhari rahmatullahi alaihima, daga ummuna Aisha, Allah ya ƙara yadda da ita. Ta ce annan nabiya sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, lallai annabin Allah wanda tsira da amincin Allah suka tabbata a gare shi, kana ya hatajiru hasiran bil layli, ya kasance yakan riƙi wata tabarma da daddare ta zamo wajen zamansa. Ina fata an fahimta. Yakan tare a kanta ta yadda gurbin inda yake zaman har sai da ya zamo kamar wata alama. Yakan riƙi wannan tabarma ɗin da daddare ta zamo masa wajen zama, kamar yadda mutum yake ɗaukan alhujra, kamar ka ce ɗaki ko zaure a matsayin wajen zamansa, to haka ya riƙi wannan tabarma ɗin da daddare, yakan ɗauke ta ya zauna a kanta a cikin dare. Fa yusalli alai, yakan yi sallah ne akan wannan tabarma ɗin cikin dare. Kenan yakan bar ɓangare na shimfiɗan iyalinsa ya tafi zuwa ga wannan shimfiɗan tabarma ɗin, ya je ya ɗauki tabarman ya shimfiɗa, ya zamo a kanta yake zuwa ya zauna ya yi sallah a kanta. Wa yabsutuhu bin nahari, lokacin wuni kuma yakan ɗauki dai ita wannan tabarman ya shimfiɗa ta, fa yajlisu alaihi, sai ya zauna a kai. Wa ja'ala an-nasu yathubuna ila an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wannan abu da manzon sallama yake, sai ya zama mutane suna zuwa suna taruwa a wajensa. Kenan sun karkatar da, suna tattara su fuskanci inda yake, kamar yadda Allah ta'ala, kalmar tsaba kamar yadda take cikin Qur'ani, da yadda Allah ya yi magana dangane da ɗakin Ka'aba ko menene, wa idh ja'alna al-baita mathabatan lin-nasi. Ina fata an fahimta, ay marji'an lin-nasi, wajen da mutane suke komawa, sannan kuma wa yajtami'un, su riƙa taruwa a wajen. Duk wanda ya je aikin haji, in kana hira da shi duk shekara aka fara, in aka ce yau an fara aikin haji, sai ka ji sai ya ce maka ji yake kamar ya tsuntsu ya tafi wajen. Kenan duk shekara kullum mutum yana da me, yana burin ina ma ya koma. Kusan wanda ya je ya fi wanda bai taɓa, wanda ya taɓa zuwa ya fi wanda bai taɓa zuwa ba sha'awan zuwa aikin haji. To shine ya thubuna ilaihi, kenan suna masu tattaruwa da komawa zuwa gare shi. Kenan manzon sallama da daddare yakan ɗauki wannan tabarma ya je ya shimfiɗa ta yana sallah a kai. A lokacin wuni kuma yakan riƙa zama akan wannan tabarma ɗin. Hakan da yake yi sai zama mutane kuma suna zuwa suna taruwa gare shi. Fa yusalluna bi salati, in yana sallan nan da daddare sai su riƙa yin koyi da shi a sallah. Shine yusalluna bi salati. Maimakon sallan dare ne, kaga ai bisa ɗabi'a kowa zai tashi, to amma kowa sai ya bar inda yake, tunda ya ji labarin manzon Allah yana fitowa ya shimfiɗa tabarmansa ya yi sallah, sai mutane suna tuttuɗowa suna tahowa suna bin shi sallah a matsayin shi limamin su, tare da sallah ce ta dare, sallah ta nafila, ba ta farilla ba. Hatta kathuru, mutane tun wannan ya zo ya ba mu wancan labari, wancan ya ba mu wancan labari, ana haka kawai har sai aka kai matakin da mutane suka yawaita a wajen wannan sallah ɗin. Manzo Allah ya fito ya yi shimfiɗa kawai sai ya ga mutane, wannan ya fito can, wannan ya fito can, sun taru suna bin sa sallah a matsayin sun sa shi ya zama limami. Fa aqbala, shine wata rana sai ya juyo ya fuskance su, fa qala, sai ya ce da su, ya ayyuhan nasu, ya ce ya ku mutane, khudhu min al-a'mali, ku riƙa daga ayyuka na alkhairi da za ku riƙa yi, ma tutiquna, irin aikin da za ku iya jure ma wahalansa yau da kullum, yau da kullum. Ina fata an fahimta. Yawanci kalman taqa da aka ga tana zuwa ne akan abin da yake da sai an daure, sai an yi haƙuri ake iya kaiwa gaci a kansa. Ina fata an fahimta. Idan haka ma tutiquna, ai kaga ko akan azumi, wa alal ladina yutiqunahu Fidyatu ta'amu miskin, ga mutanen da za su iya amma kuma za su wahal da kansu, sai aka ce an hutar da su kawai su ciyar. Su ne kamar me? Kamar tsofi, mutumin da shekaru suka riga suka yi masa nisa, shekarun tsufa, girma ya kama shi. Ai haka ake fama da su ko? An ta cewa mutum in shekarunka ya kai su huta, ka haura shekara 100, azumin nan yanzu babu kumari, babu kaza, ya haƙura, ya ce a shi zai yi. Wani kaga shi zai yadda ya haƙura ɗin a riƙa ciyar masa, wani kuma zai ce shi sai ya yi. To shine itaqa, abin da mutum zai iya yi amma kuma zai wahala. Ina fata an fahimta. To shine manzo sallama ya ce to abin da yake ba da shawari da ya juyo fuskanci mutane sai ya ce da su khudhu min al-a'mali ma tutiquna, ku riƙa riƙan ayyuka irin ayyukan da za ku iya jure musu. Fa inna Allaha la yamallu, domin ku sani shi fa Allah bai ƙosawa. Eh, Allah bai ƙosawa hatta tamallu, sai dai ku ku ƙosa, amma shi Allah ba zai ƙosa ba. Sai ce wa innal a'mal wa inna ahabbal a'mali ila Allah, kuma ku sani lalle mafi soyuwan aiki a wajen Allah shine ma dama aikin da ya dawwama wa in ƙalla, ko da a ce ko aikin bai da yawa, ko da aiki ne ƙanƙani, in dai mutum ya dawwama a kansa yana yi na alkhairi bai yanke ba, to wannan shine aikin da Allah Maɗaukakin sarki ya fi so. Don haka cewa da aka yi fa inna Allaha la yamallu hatta tamallu, cewa Allah Maɗaukakin sarki bai ƙosawa, ba wai ana nufin har sai in kun ƙosa ba, ko kun ƙosa Allah ba zai ƙosa ba. Ina fata an fahimta. Da haka mutum ba zai fassara shi da haka ba. Jingina ƙosawa ga Allah tawaya ne. Ina fata an fahimta, sifa ce ta tawaya. Shi Allah ta'ala kuma dukkanin sifofinsa babu tawaya a ciki. Dukkanin sifofinsa sifofi ne wanda suke na kamala. Da haka fa inna Allah ta'ala la yamallu, lallai shi Allah madaukakin sarki bai kosawa hatta tamallu, sai dai ku ku kosa. Akwai wani lafazin hadisi wanda ya zo da jumla mai kama da wannan jumla ta ƙarshe ɗin, wanda Imam Malik ya fitar da shi cikin Muwatta, shi ma wanda danga ababi na abin da ya shafi sallan dare, ga mutumin da zai zo yana sallan dare bacci, yana jin bacci kuma ya dage sai ya yi, ya je ta baya mana nan, ai ya zo cikin mutane da ga fili can a baya. Ok, to ai da kun kama shi ne ko kai shi ta wajen fila.
Za ka yi ba.
Yawa, ya zai filan nan ya masa sutura, ya je ta bayan filan, filan ya zama masa sutura.
Idan bayan filan nan.
So ya zama mutum ka ga wani saboda son ibada sai ka ga yana sallah yana har gingidi na ɗaukansa, ko ya buɗe Ƙur'ani yana karantawa ka ga yana yi yana gyangyaɗi, har a kai matakin da zai zo yana faɗan abin da bai san me yake faɗa ba. Za sallama ya ce a'a, ya ce ku sani Allah Maɗaukakin sarki baya ƙosawa sai dai ku ku ƙosa. Sai ya ce ku ɗora wa kanku aiki, ikfilu min al'amali ma lakum bihi taqa, ku ɗora wa kanku ayyukan da za ku iya. Ina fata an fahimta. Duk ai wata ibada da mutum zai riƙe ta a matsayin ibada da zai riƙa yi yau da kullum don samun kusanci zuwa ga Allah, to ya ɗora wa kansa abin da zai iya. Sallan dare, da mutumin da zai fara sallan dare raka'a 11 ɗaya kullum, amma in ya ƙosa wata rana sai ya kwashe wata 2 bai yi ba, da mutumin da zai ɗora wa kansa raka'a uku uku kullum kuma ya ɗore yana yi, to wannan mai raka'a ukun shi Allah ya fi so akan wancan. Ina fata an fahimta, shi Allah ya fi so akan wancan. Saboda wannan nassin hadisi, akwai wani ruwa hadisin ma na Abdullahi dan Amr dan As, shi ma abin da manzo sallama ya faɗa masa kenan. Da haka abin da Allah ya fi so shine a cikin ayyuka shine aikin da bawa ya ɗori a kansa kuma ya samu muwazaba, yana yin sa a duk lokacin da ya kamata. Dawama kuma a nan da ake nufi ba ana nufin in ka fara babu yankewa kullum ba, kowane lokaci. Ina fata an fahimta.
Ba shi ake nufi ba. A'a, yadda ka tsara aikin a irin lokutan ka riƙa yi. In sallan dare ne, ka tsara wa kanka a duk mako da ka yi sallan dare raka'a uku uku na kwana 3, to ka ɗore akan haka. Ina fata an fahimta. Ka ɗore. In ka tsara wa kanka kullum bayan sallan asuba da ka karanta shafi 5 na Alƙur'ani, to abin da ake so shine ka dawwama akan haka. Ba ana nufin in ka fara karatun Ƙur'ani daga safe sai rana ta faɗi kai ka jona, a ba shine dawwaman ba. Dawwaman da ake nufi shine dawwaman yadda aikin yake. Kuma wannan shine abin da ma'anan al-itiqan fil amal da manzon sallama ya faɗi a cikin hadisi, ya ce lallai Allah madaukakin sarki yana son bawa idan ya riƙi wata ibada yana yi, yana son an yutiqinahu, yayi itiqani akan aikin. Itiqani akan aiki shine ka yi shi mai kyau sannan ka kai shi har gaci, ya zama baka kosa ka yanke ba. Idan har mutum ya fara wani nau'in ibada ya yanke, to bai yi itiqani ba. Domin itiqani akan abu shine a kyautata shi har zuwa ƙarshen sa. Na fata an fahimta. Kuma dai shine ma'anan wancan aya, wa abudu rabbaka hatta ya atiyaka yaqin, ka bauta wa Allah har yaqini ya zo maka. Me yaqini? Mutuwa. Ka yi ta bautan Allah har zuwa mutuwa. Don haka yana da matuƙar muhimmanci mu ɗori akan wannan tsari. Kun ga na farko, abin da za mu darussa da ke cikin wannan hadisi, akwai wancan ɗabi'a ta manzon sallama. Kaga matansa ai cewa ta annabi sallama kana ya hatajiru hasiran bil layl fa yusalli alai. Manzon ya kasance yakan riƙi wata tabarma da daddare da yake sallah a kanta. Kaga ba yayi ba ne, yana yi. Shi kanshi wannan sigan lafazin yana nuna maka mai istimrar. Manzon sallama yana ya ɗore akan wannan aikin, ba yayi ne ya bari ba, ba kuma yayi so ɗaya ba ne, a'a, yana yi ne. Ina fata an fahimta. Sannan kuma kalman da aka da shi da ya hata jiru, Imam Ibn Hajar al-Asqalani rahmatullahi alaihi yadda ya zo yake bayani akan ma'anan kalman da yadda take zuwa, shine mutum ya riƙi wani abu, ko da ma ba shimfiɗa ba ne, ko da a ƙasa ne, waje da mutum yake ibada, ta yadda yawan zamansa da ibadansa a wajen har wata alama ya fito a wajen. Yanzu kaga da yake da yawanci iyayenmu suna da ƙoƙarin lizimtan ibada, zaka ga wani in ka zo ka samu buzunsa, sai ka ga daidai shatin kafansa da goshinsa inda yake sawa yake sallah. Ina fata an fahimta. To wannan abin da suke ba wai kawai al'ada ba ce, a koyi ne da manzon sallama. Tun da gashi matarsa ne take ba da shaida akan ya riƙi wata tabarma da yake ɗaukan ta yake sallah akai, ta yadda har sai da gurbin wajen zamansa da tsayuwansa na ibada sai da ya fito akan wannan tabarma. Ina fata an fahimta. So da haka wannan abu ne wanda yake da matuƙar muhimmanci. Kuma ka tsara ma kanka wani waje da zaka lizimta kana yin ibada ta nafila yana da falala, domin wajen zai ba da shaida akan ka ranar alkiyama. Sannan bayan mutuwanka kuma wannan wajen zai riƙa tunawa da kai. Ina fata an fahimta. Shi yasa yawanci zaka ji magabatan ana ba da tarihin su, zaka ji ana maganan in manzon sallama ake, zaka ji ana ba tarihi, zaka ji ana magana in yayi sallah kaza yakan tafi zuwa jikin wani ginshiki fila ya kishingida. Kaga ya nuna maka akwai wajen da aka saba a nan yake zuwa yake zama. Ga Sayyidina Usman bin Affan radiyallahu anhu, lokacin da ya zo yake khalifa, shi ma haka aka rawaito, yakan shigo masallaci bayan an yi sallar magariba, ya shiga gida ya fito, yakan zo masallaci, sai kuma sai ya samu wani waje a ƙarshen masallaci, nan ne wajen zamansa. In ya shigo sai ya je ya kishingida a wajen, yana lura da shigowar mutane. Idan ya ga mutane sun wanda aka saba sallah da su ba sa wasa da yawanci da su ake fara buɗe sallah, so lokacin da ya ga ire-iren su sun hallara, to sai ya taso sai a yi sallah. Da haka yanayin zuwan su, yanayin yadda ake shiga sallan isha din. Ba mu namu a yau ba ko a yanzu agogo, sai ga mutane suna ta kallon agogo ana ta dubawa, lokaci yayi, lokaci yayi. A'a, ba da haka ake dubawa ba. Akwai abu masalih daban-daban da ake dubawa wajen shiga sallah. Lokacin sallah an sani, lokacin shiga sallah an san ya shiga. To lokacin kuma da masallaci za su tsaye da yanayin yadda za su riƙa shiga sallah, to akwai maslahohi da ake dubawa mabambanta.
Bai kamata mutumin da Allah ya masa baiwa da ƙoƙari na kiyaye samun wata falala kuma a ce ba za a masa uzuri ba. Na fata an fahimta. Da haka yakan zo ya zauna a ƙarshen masallaci, sai ya ga in ya ga jama'a sun taru sai ya taso sai a yi sallah. Amma mutane ba su haɗu ba, yana kallon su, yana kallon wanda suke ciki, yana can a gefen masa a ƙarshen masallaci yana kishin gidi. To yana da matuƙar muhimmanci irin wannan. Bal ma akwai sahabban da suka gayyaci manzon sallama ya zo ya sallah a gidansu don su riƙi inda ya yi sallan ya zamo shine wajen da za su riƙa yin sallan nafila a gida. Abu na biyu shine yadda manzon sallama ya dawoma a hidimar abin da ya shafi sallan dare, wanda kuma wannan Qur'ani ma Allah madaukakin sarki ya umarce shi da haka. Wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan laka asa ayyaba athaka rabbuka maqaman mahmuda. Shi wajibi ne sallan dare a kansa, kuma ya kiyaye wannan abin da aka wajabta masa, amma gare mu ba wajibi ba ne. Kuma wannan shine abin da za mu fahimta a ƙarshe-ƙarshen hadisin, lokacin da ya zama in ya fito ya shimfiɗa abin sallansa, mutane suka ga yana zuwa, suna zuwa suna koyi da shi, ya juyo ya musu gargaɗi cewa su riƙi aikin da za su iya. Shi an wajabta masa ne, kuma Allah Maɗaukakin sarki ya wajabta masa ne saboda ya san zai iya. Mu kuma yanzu aka kallafa mana kullum sai mun yi sallan dare, to da yawa daga cikin mu za a ɗebi ƙura na ranar ma aka ƙare. Don haka sai ya juyo ya ba su, ya faɗa musu cewa ya ku mutane, ku riƙi ayyuka irin ayyukan da za ku iya jure ma wahalansu, domin Allah baya ƙosawa sai dai ku ku ƙosa. Kuma ku sani aikin da Allah ya fi so shine abin da aka dawoma kenan. Kada yanzu dan kuna gani na shauƙin yin sallah a bayana ku ɗora wa kanku sallan dare ku yi ta yi kullum, ya zama kuma wurin da bana nan abin ya zo ya gagara. Da haka ku rungumi abin da za ku iya. Ina fata an fahimta. To wannan dai yana daga cikin abubuwan da ya kamata mu fahimta a cikin sha'anin hadisin, shine lallai aikin da Allah ya fi so shine aikin da aka dawwama akai ko da ko ba shi da yawa. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu wajen tabbatuwa akan ayyuka na alkhairi. Kada Allah ya jarabce mu da fara aiki na alkhairi mu riƙa watsarwa. Yana daga cikin abubuwan da ba a so. Sai babi na gaba, malam ya ce fadlus sabri alal faqri. To fa falalan haƙuri akan talauci. Talauci ba daɗi. In ji wani malami ya ce ai talauci ɗan uwan kafirci ne. In talauci ya koɗa mutum, ya koɗa mutum, wani ya shirɗe ya ridda. Kuma muna ganin waya zamanin mu, mutum nawa aka riddar da su akan yunwa saboda talauci. A ɗan ba wa mutum wani abu, wani aure ne yake so, shi baya da kuɗin aure, ya buga ya buga bata samu ba, dangi sun gagara su masa aure, masu hali sun gagara su sa masa tallafi, su kuma na gaban kaulasi, su kuma su je su sun suka fahimci haka, sun ga yana ɗan haraɗan bibiyan ƴaƴansu, ya su jawo shi, su ba shi wacce ya zaɓa, su haɗa masa da gida, su kai shi makarantar koyon addininsu, shikenan. Irinsu nawa yanzu aka yi asara, suna nan ba za su ƙirgu ba. Kuma ko 'ya'yansu kake gani, akwai yaran da kana gani ka san waɗannan asalin iyayensu ba su ba ne, ba a cikin su suke ba. To wani kuma dalilin rashin lafiya, ba shi da lafiya, talauci ta dame shi, ko wani ɗansa ko matansa ba lafiya, halin rashi na talauci, a zo a tallata masa, za a masa jinya ko marar lafiyansa, za a yi marar lafiyansa jinya, amma kuma yanzu shi ma zai bi wancan layin, zai rabu da musulunci. Shi ke wani sai bi ya yi asaransa. Haka talauci musiba ne. To amma kuma mu sani duk da musiban da ke cikin talauci, haƙuri a kansa kuma akwai falala. Gashi nan za mu ji malam zai zubo mana hadisai. Malam ya ce rawa Muslim an Abdullahi ibn Amr ibn al-As قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول إن فقراء المهاجرين يسبقون الأغنياء يوم القيامة إلى الجنة ب40 خريفا. قالوا فإنا نصبر لا نسأل شيئا. رضي الله عنه. Wala ya ce hujjansa na farko shine wannan hadisi wanda Imam Muslim ya fitar da shi rahmatullahi alaihi, daga Abdullahi dan Amr dan As, Allah ya kara masa yadda shi da mahaifinsa. Kala ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, manzo Allah wanda tsira da amincin Allah suka tabbata a gare shi, shi Abdullahi dan Umar ya ce ya ji daga gare shi, ya kulu yana cewa inna fuqara al muhajirina, manzo Allah ya ce lallai fakiran cikin muhajirun kenan, mutanen da suka yi hijira daga Makka suka koma Madina, lallai fakiran cikin su yasbiquna al aghniya, da su tsere ma mawadata, mawadatan cikin su kenan, masu kuɗin cikin su. A yaushe ne? Yace yawmal qiyamati, a ranar alkiyama. Zuwa ina? Yace ilal jannati, zuwa aljanna. A wani yanayi? Yace bi 40 kharifa, da gwargwadon tazaran shekarun da za a ɗiba na yin tafiya na shekara 40. Fakiri cikin almuhajirun zai shiga aljanna da gwargwadon tafiyan shekara 40 kafin mai kuɗin cikinsu ya shiga aljanna. Kuma wa ya kai su falala? Ba maganan fi ake yi ba, kaiwa ma wa ya kai su falala? Da nassin Qur'ani Allah madaukakin sarki ya tabbatar da almuhajirun da al'ansar sun ɗara mu kowaye, amma a cikinsu Allah madaukakin sarki ya fifita matsayi da darajar almuhajirun akan al'ansar. To waɗannan mutane da irin matsayi da darajar da Allah ya ba su, to a cikinsu ma manzo Allah ya ce to talakawan cikinsu za su riga mawadatan cikinsu shiga aljanna da gwargwadon tazaran tafiyan shekara 40. Kusan shekarun aihuwar mu kenan. Ai kai ka san bambancin da yawa. In hutawa ne da canjawa da me, ai mutum ya riga ya ɗiba abin da ya ɗiba kafin kai ka iso. Ƙalu, da maza sallama ya faɗi wannan magana, sai su talakawa fuqara wal muhajirin suka ce a a a a fa inna nasbiru, to in dai haka ne yanzu kan za mu yi haƙuri, la nas'alu shay'a, ba za mu roƙi Allah ya ba mu wani abu ba, in dai dukiya ne mun haƙura, in ita ta biyo mu to wannan kuwa, amma mu roƙa kan a ba za mu roƙa ba. Eh, muna nan kyam, gara an je can mu zamo sabiquna al-awwaluna shiga gidan aljanna. To ina ma dai muna jin mu riƙa fahimtar irin waɗannan nasoshin, mu riƙa haƙurtar da zuciyarmu. Yanzu wani in ka je yana ta ruwan ashar, yana ta bala'i, to talauci ne ta buge shi. Daga lokacin da ya fi ƙarfin abin da zai ci yau da gobe, to daga lokacin kuma shi ma in ya ji wani yana yi, ya ce ku ƙyale shi, talauci ne. To talauci ita ma tana da rana. Duk mutumin da Allah ya jarabce shi da talauci ya yi haƙuri ya ba Allah akan haka, to zai shiga aljanna da tsawon shekaru masu yawa kafin mawadaci ya biyo shi. Hadisi na gaba, fa fi sahihaini an Usama ibn Zaid anna nabiyya sallallahu alaihi wa alihi sallama qala qumtu ala babil janna fa kana ammata man dakhalaha al masakin wa ashabul jaddi mahbusuna ghayra anna ashaban nari qad umira bihim ila an-nar wa qumtu ala babin nari fa idza amatu man dakhalaha an-nisa'u. Cikin wannan hadisi mala ya ce Bukhari da Muslim suka rawaci hadisi, shine fi sahihaini, daga Usama dan Zaid, Allah ya ƙara masa yadda shi da mahaifinsa, ko ɗan gidan ɗan gidan manzon Allah sallallahu alaihi, ko daga cikin ƴan shalele kenan, sun more. Ya ce lallai annabin Allah wanda tsaya da amincin Allah suka tabbata a gare shi ƙala ya ce qumtu ala babil janna, na tsaya a ƙofar aljanna. Waye ya faɗi zai faɗi wannan in ba shi ba? Duk wanda ya ce ya tsaya a ƙofar aljanna ya mace makarici, ƙarya kake yi, tabgawa mutane waje, ya yi mafarki ne, amma shi ya isa ya faɗa. Allah shi ya ga dama ya bashi wannan matsayin.
Da haka dole mu girmama shi, kuma dole mu so shi, kuma dole mu tsare mutuncinsa. Amma dai ba mu riƙa yin abin mu riƙa yi ta hanyar da bai shar'anta ba. Shi yasa ba ma maulidi, kuma ba mu yadda maulidi san manzon Allah ba ne. Masu wata ɗabi'a wai watan na shiga ya ce watan san manzon Allah ya kama, waɗannan sun tauye manzon Allah haƙƙi. Ai mu ba wata sakan da za ta gifta wanda ba na san manzon Allah ba ne. Waye ya mana waye muke da gata kamar sa duk duniya? Shine gatan mu, wanda Allah madaukakin sarki ya turo shi ya karantar da mu addini, kuma ya karantar da mu, ya kuma koyar da mu yadda ya kamata mu bauta wa Allah. Kuma har a cewa hey, muna da wani lokaci shine na sansa. Ai shashanci ne wannan. Ai kullun ne in dai numfashi ya harba a jikinka, to ya harba tare da son manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ka so shi, ka yabe shi, amma kar ka wuce iyaka. Allah ya ƙara mana sansa, ya ba mu ikon koyi da shi sau da ƙafa. Allah ta'ala ya cika mana ladanmu, ya haɗa mu da shi a gidan rahama. To Usamatu ɗan Zaid shalele ne na manzon Allah sallama. Manzon sallama ya ce na tsaya ƙofan aljanna, saboda ya isa ya ba da wannan labarin. Ya ce sai na ga fakana a mata man dakhalaha almasakin, sai na ga mafi yawan mutanen da suke shiga aljanna kawai sai na ga miskinai. Malam, ga talauci yau na dukanka, kuma ka bari ka yi wasa da addini, an samu matsala. Galibi in ka ga mutane a cikin talauci da wahala, to wani ya tauye hakkinsu, kamar yadda ake a Najeriya ko ga dukiyan Allah ya shimfiɗa mutane su amfana, amma wasu tsiraru sun riƙe. Kuma kai ta ganin abubuwa, kai, Allah akbar. Allah ka farkar da ɗan Najeriya ya farka. Amma wato in kana neman ƙasan da ake rayuwa wata irin rayuwa ka rasa, ka kasa gane lissafin, sai ka zo Najeriya. Yanzu ɗan abu ne da ake magana ku zane ko me da aka ke magana ana sa an samu a nan ƙauyen Riga. Yanzu an yi kutun kutun, an yi kutun kutun, an hana talakawa da 'yan wajen amfana da wajen, wai an sirma wani ɗan China. Kai, in ba a Najeriya ba, ina ake wannan hauka da zalunci? Kuma wallahi ba dama a yi wannan abin sai da mahukuntan da suke kusa da mu, da su da haɗa baki a yi wannan abu. Zalunci da mugunta irin na ɗan Najeriya. Allah dai ya shirya. To in kaga talauci ya yawaita a cikin mutane, to ko saɓon Allah, in ba yawan saɓon Allah suke yi ba, to wasu daga cikinsu ne suka zama azzalumai, suke zaluntar sauran. Da haka sai talakawan su yawaita. To haƙurinsu a cikin wannan yanayin yana cikin abin da zai kai su su zama daga cikin masu shiga gidan aljanna. Baka da shi, gashi an tauye hakkinka, amma ka bari da Allah. Don haka sai ladan ka ya hauhawa. Baka tauye hakkin Allah ba, ka tsaye da farilla da ayyuka na alheri, sannan ga zaluntar da ake ta yi maka can, ladan ka sai ya hauhawa, sai ya zama mafi yawan talakawa sun shiga aljanna. To amma banda mai zagi a bakin titi, shi kuma in aka je lahira in yi wasa, in aka je ba za a yi balansin ba. Domin wallahi wani zagin da yake wa shugabanninsa, ya zagi ya ɗebi kwando-kwando na zunubin da in aka je biyan bashi da kuɗin da hakkinsa da suka tauye da zagin da ya yi, ƙarshe sai shi ne zai musu ciko. Shi yasa ba a zagi. Mutum ya zalunce ka, yana bari da Allah. In ba za ka iya yafiya ba, kawai bar shi da Allah. Ka zauna ka masa ƙazafi, ka zambace shi, ka zage shi ta nan, a ai ka yi wauta. Shi da cin daɗi kuma ku raba zunubin tare, ai ka ga akwai matsala. Shi dai da ya ɗora wa kansa wannan yake ta zaluntan ka, in ba za ka iya haƙuri ba, bar shi da Allah. Amma kar ka yadda ka zamo cikin masu zagi. Allah ya ba mu ikon gyarawa. Da haka manzon sallama ya ce mafi yawan wanda za su shiga su ne miskinai, ba nauye-nauye na haƙoƙi da yawa a kansu da ake buƙatar sauke wanda ba su sauke ba. Wa ashabul jaddi mahbusuna. Manzo Allah ya ce amma mutanen da Allah ya musu rabo, ya musu wadata, su kuma suna nan an tsare su. Talaka ya zo, an auna sallan ta cika, kaza ya cika, Dama daga cikin abin da za a auna akwai dukiyar da mutum ta ina ya samu, ta ina ya kashe. To shi bai samun ba, wani ɓata lokaci zai yi na ya zo a ce wuce. Wannan fa ya tara biliyan kaza, tiriliyan kaza, to zo ka yi lissafi ta ina suka shigo. Yana gama ya yi haka ya ce dakata, ai da saura, an yi rabi kenan, saura rabi, yi mana bayanin yadda ka kashe su. Kafin a yi waɗannan tambayoyin ya yi bayani, shi talaka har ya manta ma da wata rayuwa na wahala a duniya, yana can fi shi gulin. Da haka kenan shi ma talaka yana da ranansa ko? Talauci tana da rananta, in an je lahira ya ka huta kafin mai kuɗi ya taho. To mu yi haƙuri da yanayin da Allah ya ajiye mu. Manzon sallama ya ce ghaira anna ashaban nari qad umira bihim ila nar, tare da su kuma 'yan wuta tuni an riga an yi umarni da su an tafi da su wuta. Talakawan ne ko masu kuɗi da suka yi aiki irin na 'yan wuta, lokacin da ake wannan hisabi, ake wannan auna ayyuka wa masu imani, talakawansu da masu kuɗinsu, lokacin su kuma 'yan wuta an riga an tafi da su. Ina fata an fahimta. Ya ce wa qumtu ala babin nari, sai na je na tsaya a ƙofar wuta. Fa iza amatu man dakhala nisa'u, can kuma sai na ga mafi yawan masu shiga mata ne. Ai kun ga cikin wani hadisi da manzo Allah ya musu gargaɗi a masallacin Idi. To yanzu mata ma ban aka je idin ba a tsayuwa a ji wa'azin. Manzo Allah ya yi in ya je Idi yakan yi wa maza wa'azi, sai ya koma ɓangaren mata ya musu wa'azi. Ya zo ya yi wa'azi a ɓangaren maza, ya tafi da Bilal ya raka shi ɓangaren mata tunda babu loudspeaker a lokacinsu. Ya je wajensu ya musu wa'azi, ya musu gargaɗi, sai ya ce musu ya ma'asharan nisa tasaddaqna, ya ce mata ku riƙa yin sadaka. Ya ce domin ni na ga ku ne mafi yawan 'yan wuta, an nuna min wuta sai na ga mafi yawan masu shiga wuta ku ne. Wata mata ta ce ya Rasulallahi, mu kuma menene aikinmu, wani me muka ɓata haka da ya zama mafi yawan mu ne a wuta? Sai ya ce eh, kuna da waɗansu matsaloli. Daga cikin matsalolinku shine takfurnal la'ana wa takfurnal ashira, kuna yawan tsinuwa, zagi da kiran bala'i a rantsa-rantsa da rikicin ya haɗa da mata ya yawaita. Sannan kuna da butulcewa abokan zama. Manzo Allah ya ce in da ka yi shekara kana kyautatawa matanka, rana ɗaya in ta buƙaci wani abun bata samu ba, za ta ce ma ra'aytu minka khairan qat, tun da nake ni ba abin da ka taɓa min alheri. Wanan ta ba lafiya ka ce jiki ga kuɗin mota ko tashi mu tafi, wani an yi rasuwa an tafi, an yi kaza an tafi, an yi kaza ka. Rana ɗaya in ta ce wance ta aihu ƙawata, ka ce a ki haƙuri yau ba za a je ba, ai ni dama haka ake mun a gidan nan. In dai ni ne buƙata ta ta taso na fita, to ba a bari na, duk waɗancan ta manta. To haka suke. Wanda take son ta kuɓuta daga wuta ta canja hali, ta fita sha'anin zage zagi, ta kame bakinta. Wata in ta ruga wa ɗanta ashar, ya ka rantse da Allah ɗan tsuntuwa ne aka tsunto shi daga wani waje, ba ta da alaƙa da shi, sai ta ƙura ashar take masa. Kai wata tsinuwan da ta yi, tsinuwan ma sai ta ƙura tsinuwa, ta tattaro waɗansu kalmomi na alkaba'i, ta gama haɗo su, sai ta gwabza masa, kuma ɗanta ne ta haifa. Sai ya zo kuma ya tara yadda za ta yi da shi, ta zo tana malam a taimaka mana da addu'a, yaron nan ya gagara, uban ya banni da shi, yana cewa ki kiyaye harkin shi akan kin ki kin farraka shi, he he sake miki. Ai wani ma uban in kika yi wasa da ke, he kaɗa ki a gidan, ya haɗa ki da ɗan ku tafi, tunda kin riga kin farraka shi. To wannan hali ne na mata, kuma mummunan hali ne, yana cikin abin da zai kai mafi yawan mata wuta. Da yawan mata da za su tafi wuta abin da zai kai su kenan. To mahallin shahid namu dai shine manzo Allah da ya ce na tsaya a kofan gidan aljanna sai na ga mafi yawan masu shiganta su ne miskinai. Da haka kenan talauci ashe ba aibu ba ne. Hadisi na gaba, fi sahihaini an Imran ibn Husayn anna nabiyya sallallahu alaihi wa alihi sallama qala ittala'tu fil jannati fara'aytu akthara ahliha al-fuqara wa ittala'tu fil nari fara'aytu akthara ahliha an-nisa'u.
Wannan hadisin shi ma cikin Sahihul Bukhari da Muslim rahmatullahi alaihi ma, daga Imran dan Husayn radiyallahu anhu ya ce lallai annabin Allah wanda tsira min Allah suka tabbata a gare shi ya ce ittalatu fil janna, na leƙa cikin gidan aljanna, fara'aitu akthara ahliha alfuqara, sai na ga mafi yawan mutanen aljanna fakirai ne, talakawa. Wa talatu fil nar, na leƙa wuta, fara'aitu akthara ahliha an-nisa, sai na ga mafi yawan mutanen wuta sai na ga mata ne. Kamar dai wancan ma'anan wancan hadisin kenan. روى البخاري عن سهل قال مر رجل على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فقال ما تقولون في هذا؟ قالوا حري إن خطب أن ينكح، وإن شفع أن يشفع، وإن قال أن يستمع. قال ثم سكت. فمر رجل من فقراء المسلمين فقال ما تقولون في هذا؟ قالوا حري إن خطب ألا ينكح، وإن شفع ألا يشفع، وإن قال ألا يستمع. فقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم هذا خير من ملء الأرض من مثل هذا. Imam al-Bukhari rahmatullahi alaihi ya fitar da wannan hadisi daga Sahal bin Sa'ad as-Sa'idi radiyallahu anhu. Kala ya ce mara rajulun ala Rasulullahi sallama, wani mutum ya zo ya shuɗe, manzon sallama yana zaune tare da sahabbai. Fa qala, ya manzo Allah ya ce ma taquluna fi hadha, me kuke faɗa akan wannan mutumin? Mutum ne ya mutu, a ya zo ya wuce, ya sha ka ce buwa ko gezina ko senato ko me, ya wuce dai da sifa ta kana ganinsa kaga wannan mutrafin ne, yana cikin jin daɗi da walwala, akwai dala, ko kuma wasu ya ce akwai wuta a hannunsa. Ai kaga wannan mummunan sifa ne. Kuma wai dan mutum na da kuɗi ya ce akwai wuta a hannunsa, kaga yana da azaba kenan. Kaga ka yadda ce maka akwai wuta a hannunka, ka ce a ni'ima ce a hannunka. Da haka ya wuce da alaman dai akwai wadata. Sai manzo Allah ya ce me kuke mata quluna fi hadha, me kuke faɗa akan wannan? Qalu, sai suka ce hariyun an khataba an yunka, a wannan ya cancanci duk inda duk gidan da ya zo ya nemi aure a bashi. Duk gidan da ya je ce wa mai gidan ina son yarka, to babu dogon abin nan, kawai an baka. Sannan wa in shafa'a in shafa'a, sannan in ya zo neman alfarma na ceton wani, in ya ce wannan na tsaya masa abin nan ɗin shi, da a ce a kai je ka an sake ka, ai tun da Alhaji ya yi magana, magana ya ƙare, ranka ya daɗe, ai ka wuce nan. Wa in ƙala an yustama, sannan in yana magana ya cancanci kowa ya shiru ya jira ya ji me ya ce. Ƙala mai ruwa ya ce sun masakata, ya manzo Allah ya shiru, bai ce musu komai ba bayan sun bashi amsan wannan tambaya. Famara rajulun min fuqara'il muslimin, ana haka sai ga wani fakiri cikin musulmai shi ma ya zo ya shuɗe ya wuce. Faƙala sai ce to ma taquluna fi hadha, to shi kuma wannan me za ku faɗa a kansa? Ƙalu sai suka ce hariyun in khataba Allah yunkaha, a wannan ga abin da ya cancance shi shine duk inda ya zo neman aure kara ba shi. Ko hannu bai ci baya ba, ba sai da akuya ta dawo tana cin danga ba. Ayya, talaka bawan Allah. Wa in shafa'a Allah ya shafa, idan ya zo neman alfarma ceton wani, a ce a muka sake wannan muka riƙe ka kuma an yi biyu babu, ta ina abin da ya fito. Wa in qala Allah ya stama, in ya zo yana magana wannan ai wa dai saurare shi, ƙara mutum ba yadda yake, talauci duk ta kiɗima shi. Faƙala Rasulullah sallama, manzon sallama sai ya ce to hadha, wannan da kuke gani na yanzu, talakan nan da kuke gani musulmi da kuke ganin bai kai a nemi aure, ya nemi aure a bashi ba, bai cancanci ya nemi ceto a bayar ba, bai cancanci in yana magana a saurare shi ba, sai ce musu to wannan da kuke gani khairun min mil'il ardi misli hadha, shi kadai ɗin nan ya fi irin wancan da ya fara wucewa a cika irinsa cikin doron ƙasar nan, to wannan shi kadai ya fi su alkhairi a wajen Allah. Wancan huhu lahu ne kawai, An gina bata shiga ba, katon banza ne. Su ne irin mutanen da manzo Allah ya faɗi a wani hadisi ko da yake cewa ranar alkiyama da a zo da mutum, yu'ta bi rajul thamin, da a zo da mutum ƙato ƙoshashe, amma aka ɗora shi a sikeli ranar alkiyama, manzo sallama ya ce nauyinsa bai kai ba, zai kai nauyin fiffiken sauro ba. An gina ne bata shiga ba, fuku-fuku ne kawai. Amma kaga da ya zo magana akan Abdullahi dan Mas'ud fa, lokacin da ya hau bishiya, sahabbai suka ga ƴar makyangaman suna dariya. Ya ce, dariyan me kuke? Suka ce, wallahi manzo Allah, kawai mun ga Abdullahi dan Mas'ud ne kafan sannan ƴar lange-lange, gani muke kamar ba za ta iya ɗaukan sa ba ma, saboda tsaban siririn taka. Sai ya ce musu, to ku wannan muku rantsuwa da Allah, kafar Abdullahi dan Mas'ud ita kadai idan aka ɗora ta akan sikeli ranar alkiyama sai tarin jayi nauyin abin da ke tsakanin sama da ƙasa. Saboda me? Ƙarfin imani. To kun ga wannan ba ƙaramin daraja ba ne ga mutumin da yake talaka wanda ya ba Allah. Ko da a duniya kana ganin in da ka tashi neman aure sai ka ta tsorata, kana tunanin wani gida ne ma za ka fara zuwa, kar ka je a ci mutuncinka saboda an san baka da shi. Ga mutum ana husuma, wala Allah ka san ba halinsa ba ne, kana so da ya kamata ka je ka sa baki ka nema masa alfarma, amma ka san ba za a baka ba, saboda ba yanzu ana alfarma ne dama saboda abin da za a kai me ake tunani gobe za ka yi wa mutane, za a maka rana ne in ana tunanin wata rana za ka yi me. Idan an zo ana tare cikin jama'a ana neman shawarwari, ba sauraron ka za a yi ba. To wannan yanayin duka kar ya ɗaga maka hankali, ka yi haƙuri. In dai imanin nan yana nan, alkhairinka a wajen Allah ya fi taron ɗirka ɗirkancen masu manya-manyan riguna da manya-manyan motoci da ɗika-ɗikan ciki cikin duniyan nan, duk in an tara su ba su kai ka kai kaɗai ba. Don haka riga da ƙiba da mota da gida da dukiya da kaza, in ba imani aikin banza ne, fankon iska ne kawai. Kar ka damu, ka kwantar da hankalinka kawai. In ka yi haƙuri za ka je ka ga abin mamaki a ranar alkiyama, yadda Allah kai ma zai ɗaukaka darajanka. To gashi na ga an nuna lokaci, kuma muna da sauran hadisai sun kai guda biyar a babu. Yanzu da mu kai ba ma muka ce za mu yi, duk da dai duk ma'anoninsu mun yi, amma bai kamata mu tsawaita ɗin ba ko? Mu dasa aya a nan ɗin ba zai zama laifi ba. In Allah ya sa muna raye, ba mu mutu ba, muka samu dama mako mai zuwa ɗin, sai mu ɗora daga inda muka tsaya. Amma dai daga cikin abin da za mu fahimta shine lallai ɗan adam ya daɗe da ɗabi'a ta ganin darajar mai akwai da ganin ƙasƙancin wanda bayi da shi. So wannan ba yau aka fara ba. Dan a gidanku kaga tunda kai baka da kuɗi, ko da kai ne babba, in an zo shawari sai dai kaga ana ta yi da ƙannanka, wasu ma jikokin gida ne ba 'ya'ya ba a gida, ko kuma 'ya'ya ne a gida. To ba yau aka fara ba. So da yawa mutane suna auna shawari da wanda ake ganin idan abu ya taso da abin da zai iya yi ne na abin duniya. Hakan ba daidai ba ne, amma kai da Allah ya jarabce ka a cikin irin wannan gidan, kar ka ɗaga wa kanka hankali, ba yau aka fara ba. Kuma ga abin da manzo Allah ya isar maka shine in ka yi haƙuri a kai ka kuma ba Allah, to ran lahira kuma kana gaba da su. Mai kuɗi ko ya bi Allah, sai talaka ya fi shi jin daɗi a lahira a farkon lokaci, domin dai ya shiga aljanna kafin shi ya shigo. Kaga akwai bambanci. Don haka mu yi haƙuri da yanayin da muke ciki. Kuma Allah ya ba mu hanyoyi daban-daban da za mu riƙa samun sauƙi a zuciyarmu a yanayi na ƙunci. Kawai riƙo da su ne gagara. Ka zama mai yawan istighfari, ka ga abin mamaki.
Manzon sallama ya ce duk mutumin da man lazimal istighfara, duk mutumin da ya lizimci yawan yin istighfari, Allah zai sanya masa min kulli hammin faraja. Duk wani abin da yake damunsa Allah zai sanya masa mafita a kai, ya kawo masa faraju, ya fitar da shi daga wannan abu. Sannan kuma min kulli dhiqin makharaja, duk wani inda ya kunci ya zama masa kunci, Allah zai bashi hanyar da zai bulle ya fice a cikin wannan kuncin. Sannan kuma wa yarzuquhu min haythu la yahtasib, Allah ya azurta shi ta yadda bai yi tsammani ba. Kai kana tunanin kana jira honorable wane, his excellency wane, distinguished wane, Alhaji wane, kana tunanin ta wajen shi ne warakan talaucin ka yake. Ba mamaki talaucin ka za ta waraka ne a aikin hannunka wanda ba wani ya sa maka gudumawa ba. Sai ka je ka ɗanyi yar gonanka na masara ko shinkafa, kana raina ta, kana ganin ba mafitan ba a nan yake ba, ashe nan ne mafitan take. Kana ɗan rainawa, ka ɗan saka yar takin ka buhu 3, Allah ya ba mu samu. Ya ka ji ana cewa ai wani abun mamaki buhu 50 gonansa ta yi. Wa yake bayarwa? Ba Allah ba ne? Ko yar shinkafa, yanzu bara bara akwai wanda na san yayi shinkafa, kwata kwata gonan shinkafan lokacin da ya kai ni na ga shinkafan yana faɗa min 100,000 da wani abu ta ci gonan. Na ce masa kaga shinkafan kan nan? Ya ce eh. Na ce ban san gaibu ba, amma ka zo da buhu 50 gonan nan. Yana ganin abin kamar wasa ne. Shinkafan sai da ta yi buhu 50 har da ɗoriya. Kuma lokacin da muke magana da shi 100,000 da wani abu ta ci, lokacin ba abin da ya rage mata sai dai a yanke kawai, ana jira ta gama jan ruwa ta sunkuya, kawai ana jira ta bushe ne a yanke. Da haka daga nan iya kuɗin da aka ƙara a gonan kawai shine na aikin kaka. To na ruwan Allah shi yake bada abin. Da aka kar ka ƙwallafa rai kana tunanin wai kai kana jira kai ta addu'a kana roƙon Allah ka sawa ne min kaza. Haba bawan Allah, ka kuntata wa kanka abu mai yalwa ka mai da shi tsukeke. To in ya mutu fa, kana ta jira ya baka kaza, he ka je ai gwashi gari kawai ka fito sanarwar farko da ka ji da asuba shine wani ya mutu. Shikenan ne ba za ka samu wannan abun ba. To ka roƙa a wajen Allah, ƙofofin Allah suna da yawa. Kawai duk abin da za ka roƙa, ka roƙa a wajen Allah. In Allah ya hukunta ta wajensa abin da ya zo, duk yadda yake ƙinka, duk yadda baya so ya baka, wallahi sai ya ɗauka ya bayar. Ko da bayan ya bayar da je zauna yana kuka a ɗaki yana nadama, wallahi sai ya baka. Kun san ana samun irin wannan fa, mutum zai zo ya maka kyauta sai ya je ya zauna ya ta nadama, wai ya aka yi mai wa wani abu kaza ne. Allah ya tsaga da kar ka samu a jikinsa, da haka ko bai niyya ba sai ya bayar. Iyakaci yayi asarar lada, kai ka more ka ci banza. To mu yawaita yawan istighfari, da ya riƙa sama mana sanyi a cikin zuciya. Ga addu'an Annabi Yunus alaihi salam da manzon sallama yayi magana akai, da'watu zannun. Duk mutumin da yake yawan faɗin la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, duk halin da yake ciki da damuwa da matsatsi da meye da meye, sai Allah ya bashi mafita akai. Manzo Allah ya ce ba wani mutum musulmi cikin al'ummarsa dai zai addu'a da wannan addu'a ta Annabi Yunus akan wani damuwa ko kunci ko baƙin ciki, face sai Allah madaukakin sarki ya bashi mafita akai. To abubuwan da ya kamata mu riƙa kenan. Kuma ni kullum na kwatance da ɗan Najeriya. Ni fa ɗan Najeriya fa ina mamaki fa wai tsaya fa wai yana ta bin wani a dai yadda hali na ɗan Najeriya yake. In da ka ba Allah kawai ka ba Allah. Amma zuciyar ɗan Najeriya zuciya ce wacce ta riga an gurɓata ta, sai dai Allah ya taimake mu masu tasowa a canza musu tunani. Amma zuciya ce gurɓatacciya ta mugunta kawai kawai, sai dai Allah ya kawo mana canji. Allah ta'ala ya ba mu ikon gyara tunaninmu. Allah Maɗaukakin sarki ya kawo mana sauƙi. Allah ta'ala muna roƙonka, ‘yan uwan musulmi da suka haɗu da ibtila'i iri daban-daban na ƙarancin ruwa ko yawaituwar ruwa ko ambaliyar ruwa, Allah Maɗaukakin sarki muna roƙonka ka sa su ci wannan jarabawa. Allah ka maye musu gurbin abin da suka rasa da alkhairi. Waɗanda suka mutu a cikin wannan yanayi, Allah ta'ala ka karɓi shahadansu. Mu kuma Allah muna roƙonka ka kare mu. Allah ka albarkaci abin da Bayinka suka noma domin neman mafita a rayuwarsu. Allah ka yi masa albarka. Allah ka ƙara mana lafiya da zaman lafiya a ƙasarmu. Ya Allah, waɗanda suke jagorancin ta'addanci daga cikin najeji, yadda ka fara ka kabantar da su, Allah ka kabantar da sauran duka. Allah ka kabantar da su, ka shafe su a tarihi. Su ma na cikin garin, ya Allah, ka ƙaddari wani haɗuwa sai sun haɗu, Allah ka tayar da wani bala'i a wajen, su ma su zamo tarihi. Allah ka shafe su da ƙasa yadda ka shafe Ƙaruna. Allah ka dilmiyar da su yadda ka dilmiyar da Fir'auna. Allah maɗaukakin sarki, ka bawa marasa ƙarfi waɗanda ba su da gata sai kai, Allah ka musu kadin zaluncin da ake musu. Allah ka zaunar da mu lafiya, ka ba mu ikon yi maka godiya akan zaman lafiyan da ka ba mu. Allah ka yaye mana matsanancin talauci mai cirewa mutum tunani a cikin zuciyarsa, kuma ka ba mu ikon yi maka godiya akan wannan wadata da za ka ba mu. ربنا إننا آمنا فاكتبنا مع الشاهدين. ربنا إنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. وصلى اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والله تعالى أعلم.
جزاك الله خير.